A bayar malam, duk da Allah ya ba in ba ya ba da bawan Allah ba, in kuɗin mu mu ɗauki kuɗi mu bayar, wata rana wani ya ba da ɗauki kuɗin. Don ka samu mutumin da za ka ɗauki kuɗi ka ba shi maka aiki a wannan zamani na kawo. Bana za a yi labarin na masallaci? To dole sai muna tsakani. In ma noma dai kam da za a dage da noman nan, su fa har ice sukan shiga daji lokacin da aka yi zaune lafiya, su yiwo ice su tara, su rilla ta ɗauka ɗauka kuɗin in an ba su zuba wurin abu nan. Ballantana kuma gona a wurin su nan na kan na fara ganin mun je da inda muka kai gona za mu ta kusa da mu na da wani ya ce wannan gona ba ce gona ce ce. In ce ku ba ta aro in haɗa ni ma nan gona masallaci ne, ku ba ni aro in haɗa. Ta ce a ce ne ka je ka zama musu. In ce to a ina ake samun? Sai ce ina na ka je in kai saka zai ba shi ke da iko, ba ni iko a cikin ga discipline. Mun ko yanzu muke abin da ake ba ya kai lokaci magana ba da. To wannan shine fi sabilillah. Don in an ce fi jihadi fi sabilillah, sai da mutum yana cikin ya ba Allah ya kawo ka. Wa ice maka faɗa ne ko jihadi fi sabilillah? Wa ke jin haushin ko ina ba mutane da in ma ana yi mummuke ne ake da baki ake abu. To kuma ba ka rubutu a ko kai magana bisa rediyo ko an yi magana ka yi rabi ko an yi magana kai kaza, shi ne kawai. To amma a tara masallaci shi ma a tara masa wurin bautar Allah. Kan jihadi fi sabilillah. To ban da wannan faruwa. Eh, wannan aro yake, kada ka je a ɗauki nauyin su ɗin a wayi gari ba da mutum. Ni ina jin nauyin sayan mashin, a sai musu mashina suna ta gare da tsakanin dawa su mai muke son su je su zauna a can. In dai aka samu wannan wanda ya tafi, duk wanda kuka ce biyan shi za ku yi, ba za ku iya ba. Shi ne yi musu albashin ba mu iya ba, ƙarya ce. Yanzu nan za a ce an ɗauki mai sai ga watan ya ƙare an kasa biya su, kuma sun kwallafa da albashin. To mai zai sa ba za mu gina su ba su zama ginannu na dindindin? Idan muka je muka ga mutum ya je ya fara katir katir, mu ɗauki wani abu mu bashi, mu ce to ga wannan ta inda bai sa rai. Yawwa, in ya je yana yi, kaga yana yi, yana ta tayi, yana ta tayi, sai a zaga a saka a yi wata ƴar dubara dubara a mallaka masa gurin, bai ma san mallaka masa aiki ba, kamar sai ya yi. Ya riƙe kansa. Yanzu ba muna da guda ɗaya ba nan wanda ana ba shi 10,000, amma bara ya zo ice to yanzu dai 10,000 da ake ba shi ya ishe shi. Bana ya noma masara buhu 50, wake buhu kaza, menene buhu kaza. Wannan 10,000 a maidawa da ta ɗabi'u kayanta, shi ma zai fara ɗaukan wani ci gaba da biya. Don an ce a dinga raya mutane, to shi ma ya rayu yanzu. Amma wa'incan irin matattun na wanda za zauna a ba su ƙarshen ta, sai ka gani in ka zo baka ba su ba sai su wuce wurin 'yan siyasa. Ai muna da su. Daga nan su yi ƙarya da gaskiya su ɗebo 'yan siyasa su zo su nuna musu wannan duka taimakon da kuke bawa a nan yake ƙarewa, kuma ba wani a nan guri ɗaya ne wanda yake zaune, to an nuna mutum ya fi ɗari. Ya ga damfara kan damfara. Dole mu zama masu dubara, kuɗin mu fa da wahala ba za su tafi a banza ba. Na ce muku an bani lokacin ana muna biyan 10,000, shine babban albashin mu. Wani zai ce min to dubu da 5,000 ne. Yake to shi a samo masa masu da'awa a samo ƙauye ga 10,000 goma. Ya kawo dubu na shekara 120,000. Na zo na ajiye su sai da na kusan wata 6 ban samu wanda zai je ba. Ni ba zan ɗauki kuɗi in baka ka je ka yi wa'azi ka dawo. A'a. Ba zai iya ɗaukan kuɗi in baka.
Amma an kai za ka bashi, ɗauki bashi. Amma ni dai ta hannu na.
Akwai wanda suna son su dinga zuwa karatu, ba su da halin zuwa.
Nan ko da dai gama gaskiya.
An samu motar da zai dinga ɗauko su, za su dinga zuwa.
Ba za su yi karatu, wannan ba sa son karatu. Ba da gaske suke ba. Duk wanda ke son zuwa karatu a garin nan, ina akwai jatuma a masallacin nan tana tsammani kullum sai ta zo da safe, da daddare nan tana nan. Allah mata cikawa. A yanzu wanda suka santa ba sun kawo ta. To jatuma tana zuwa daga tsammani, daga nariya mutum ya kasa zuwa. Daga me take da suna gaban anguwar Sunusi. Ba da koko buru kuke hana da suna. Kurma mashi. Daga anguwar sarki, daga me take da suna rafin guza. Ai karatu babu nisa. Lokacin da muke nan Tudun Wada, mallam na raye, Allah ya ji kansa, a kullum can muke tafiya karatu, ko da kuɗi ko ba kuɗi. Wanda yake jiran mota bai shirya karatu ba, baya da gaske yake ba. To mai amfanin kafarsa? Ai wannan rashin abun, inda misalin a ce maka za a dogara, to yanzu kenan ba za a je ko ina ba, babu abun hawa. Ai dole ne mutum ya saba ya taka sa iyakarsa. Kana ina lokacin sarkin musulmi, kai gaba da sarki halifa, ya kira Maliku ya ce zo, Maliku ya je, ina muwaɗɗarka da ka rubuta? Ya ce tana gida. Ka ɗauko ka biya min ita. Da ni da ‘ya'yana da fadawa. Ya ce a'a, ilimi ya wuce haka, zuwa ake ana samun sa. Saboda haka na ce gaskiyan ka Maliku. Allah ya saka ma da alheri. Ya ba da umarni can maza a haɗa dawaki zai tafi karatun Muwatta. A biya masa Muwatta. Sai ce zan kai da ka tafi a ƙasa ya da. Ya ce gaskiya ne Maliku, ya takuwa ƙasa. Ya je ya shiga ya zauna, ya zauna a sama, ya ce masa zauna a ƙasa. Ni ne kaɗai zan zauna a kan kujera, amma ku dole ku zauna, dole ka zauna a ƙasa. Saboda ni ba ni ne na zauna kan kujera ba, hadisin na zauna ba. Kuma duk ibi. Inda mutum na jira wani kai shi makaranta bai shirya ba. To, haka boko ne. To, to, da wani nan ya zo kaga shi ma da kafarsa. Ba mace ce ba. Ita ma ta taso, ta tako daga gida. Ko an tako da ita. Ai ina, wannan ba za ka ce kuɗi a haka ba. Kuma ba za mu iya, duk inda za mu sa dole ne mu san abin da za mu kafa ya zama kafaffe na haƙiƙa. Wanda a daɗe ba a yi ba, da a kafa sama-sama. Albashi mutum nawa suke ɗaukar alƙawarin albashi su kasa cikawa. Daga nan masu dawan su dawo. Amma mutum ne ya sa kansa zai je ida wannan, in ka gan shi a wurin aiki kana iya taimakon sa. Amma zo ka je wuri kaza, zan saya ma gona, zan saya maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza. Yanzu ai ba za a ce misalin kamar yadda muke zaune gashi muna da shi. A ce za ka je gari kaza, za ku zo karatu, ku zo Kinkina ku zauna ku yi karatu, ku koma ku karantar da jama'a ku ga ɗaki kyauta. Babu, mu ba na kyauta ba, a bayar da na haya. Ma shi kare shi kama ganye ga nunan ne an kasa riƙonsa.
Yanzu muna da 'ya'ya suna cikin dandali na kakkata wannan wulaƙanci da ake musu a dandalin. Akwai wanda suka zo suka, ina ji yanzu haka yaron yana nan. Ya zama mallam yanzu, ba na ganin shi. Yace yanzu ga ya ce wani kawai wani dan wuri zai samu a ciki tun da gidansu ne wurin sa, ya ce, "Ustaz, yau za mu sha taba a ɗakin ka." Yace akwai haƙuri. Suka ce, "Wallahi ko kai wa yau sai mun sha taba a ɗakin ka." Suka taru suka yi dambe, suka gwaje, suka je suka sha taba a ɗakin. To kaga wannan a ce in ka ga mutum a dandali na mana sai ka tausaya masa. Dan dama dama a gidan wani ne, amma suna ci kuma duk ƴaƴan da aka kai su cikin dare yanzu da suka sun koma ƴan shaye-shaye. Duk samarin da aka ɗiba dama a can gida yana taɓawa sai ga yan uwa ya gani. To dama ya kusa gangarawa sai gashi da aka kai can kullum zai fito ya gansu, ba wani tsaro ba, ba wani menene ba, dole zai koma ruwa. Amma da za a taimaka a yi ɗakuna. Maimakon ku kawo kuɗi a yi mataccen abu, ɗan gari amma za a bashi kuɗi. Ga ɗakuna an gina ciki ɗai-ɗai ko ciki biyu-biyu, in kana da mata gashi za ka biya kaza. Wannan da ya fi mana. Suna neman ɗaki da kuɗi, wani a tulla shi angon ma'azu. Can zai je to ya buga ya ba ko jiya nan na ga wani yaro da ke neman ɗaki ido a rufe. Ya zo daga Kebbi amma ya biya ta gidan ɗan uwana. Ɗan uwan nawa ya ce kaga inda karatu za ka yi tafi Kinkinau. To ba ɗaki. Ga suna wanda ya kamata a je gida a koyar da su, a je garin su, to sun zo da kansu. Alhamdulillahi makaranta dai an gina. ‘Yan waɗanda za su ɗora musu a caɓa an samu. Ana kuma ci gaba da samu tun da kusa-kusa ne. Ɗan abun da ake ba su sun haƙura da shi, to amma ina wurin zama? Yaran nan za ka ga iske fa, za ka ga yaro gudowa daga gida. Iyayen sun ce karatu za ka je na addini sai ka dawo, a dawo lafiya. Ko kuɗin mota. Kuma ba dama ka nufi saniyar ka ka sayar. Ba dama ka nufi akuyar ka ka sayar. Za a ce mahaukaci ne kai. Haka su makala su makala su gudo su zo su zauna. Wata ɗaya wata biyu ana ka dawo gida, ka dawo gida. To ina zai samu kuɗin da zai biya haya? To amma yana da su ya makala ya makala, wani ka ga maman shi ta yarda, wani ka ga kawunsa ne ya yarda ya ɗauki nauyinsa, to babu inda zai zauna. Dole sai dai tafi tsakaninsa da makarantar kamar gabas da yamma. To kaga in dai taimako za a yi na haƙiƙa fi sabilillahi, to a yi wa'annan gidaje na haya a ɗakin ku, to wanda aka ba ɗaki shi za a cika. To kaga da za a samu haka da ba haka ba. Da mutane za ka tadda muna son za mu je ba ɗaki. Ka duba wani digaci nan, wallahi malam saboda masifa ma saboda addinin sa an cire shi. Ya sha zo nan ya zauna sa kan shi da riga mai aiki. Ka rasa kansa to ga ladabi ga wane ne. Malam yana kula yana ce yanzu ga 'ya'yansa 10, yanzu akwai 20 na zuwa. Na ce musan Allah ya kai mu kaka a tattara abin kayan abun nan a saya a zo, ni zan zo da kaina nema musu ɗaki. Da kansa yake zuwa yana bin lungu-lungu yana nema musu ɗaki. To kaga inda da wanda za a ba kyauta, ai wannan ya kamata a kwashi 'ya'yansu. Sun ba da goyon baya idan ɗansu duk abin da ya zama zai a hukunta shi. Kaga wa'annan suna da buƙata, kuma in suka je ɗin yaran nan malam da gaske karatun suke. Tun daga suna muna kallo. Dan ibtida'i fa ta gani an bashi limanci. Limancin juma'a. Wannan an bashi limancin juma'a, wannan an je an bashi wani ne, wannan ya je har gaban Sarkin Zazzau an masa jarraba, an masa interview, dan ibtida'i kuma ya ci. Na gaban wayannan din an tambaye shi kaza, an tambaye shi kaza ya ci. Da kaga idan kana son ka ga riba abun a aikace sai mu nuna ma ga wannan, ga wannan. Ya kai martaban kuma yana nan ina karatu, zai iya ɗebo ɗalibansa a daga can ya kawo kafin ya ƙarasa. In ya wuce kaso falillahi alhamdu, in bai wuce ba ya koma gida ya turo wasu su yi daga nan su su wuce kaso.
To ai ga hanyar taimako mai sauƙi, maimakon mu ɗebi kuɗi mu ba wani a gari ƙarshen ta, ko don saboda kuɗin. Ai akwai wanda suke ba da kuɗin za a zo, akwai wanda ke tara malamansa in za su zo goron sallah har girki ake musu. Amma wallahi wannan ba amfani girki. Ɗan gari in dai yana son karatu zai zo da kansa. Wanda zai je daji to je ka gaba ɗaya, amma ba ka je ka dawo. Kuma kakka je da albashi. Allah ji kan Hauwa. Yace malam a da'a muka a sa kuɗi, idan muka sa kuɗi ba za mu iya ba. An fari sa kuɗi, sa kuɗi duk ta rushe. Yanzu ka duba albashi wannan mutanen jiya ne lokacin Sardauna ke musu malami. Waran da aka kashe shi suka zo suka dinga tara masa carbinsa. To malam yanzu za ka tafi an kashe mai baka albashi. Ma kuma mun daina sallah yanzu za ka koma ya tara carbunansa kuma ya tafi gida wani shi. Shi ma kansa da ufa talibu wani mutum. Tunda an gina su akan albashi. Wa fi hadithin akhar akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 2787. Anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل المجاهد في سبيل الله. Ai kwatankwacin wanda ya fita gwagwarmayan da'awa ko gwagwarmayan da jihadi don ganin addinin Allah ya ɗaukaka. Al'umman manzon Allah sun samu tarbiyya, tarbiyyan da za su bi addininsu, tarbiyyan da za su gina addininsu da kansu. Don ana buƙatan tarbiyya, ya zama an baka tarbiyyan duniya, an baka tarbiyyar lahira. Wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabilillah. Kamathali as-sa'imil qa'im, kaman mai azumi ne yake yana qiyamul layli, da rana azumi da daddare qiyamul layli. Kaga irin waɗanda suka ba da rayuwar nan nasu suka fita can, ai kamar ribaɗi ne. Ya je ya ba da kansa ribaɗi, ba zai dawo ba, a can zai mutu. Ya haihu a can, ya yi menene a can, sai ya turo yaransa su zo kawai su zo su yi karatu. Kaga dubi Muhammadu Sani shi ma kaga dan sabuwar gayan ne. Yana zaune a nan ya koma ya tafi daji, wanda aka kashe shi da nake ji an kashe min shi. Aka kama shi da shi da baban shi. Na shi take suka kashe shi. To yanzu alhamdulillah ina ga akwai ƴaƴansa biyu yanzu ko wajen dangin su dai family ɗinsu akwai sun kai biyar. Da saboda haka nan sun kashe min ɗaya ga biyar. Allah ya shirya ta mana da su. Kaga irin waɗannan yara, ai kaga suna buƙatar taimako. In wahala ta yi wahala gida za su koma. In suka koma gida kiwo za a tura su. In suka tafi kiwo sai yaran Allah. Da saboda haka nan suna nan, kaga dole a kula da su, mu mu kula da su ne, kula da masu kula da su, ina wane, ina wane. Dole ku masu koyarwa, ba wai sunan ku malamai kawai malamai ba, amma wannan daga gari kaza yake, wannan daga gari kaza yake, ya za a yi ku sakkafa shi, ya za a yi fahimtarsa ta ƙaru, yaya kulawa da shi wajen maka, yaya kula da tarbiyyarsa, yaya kula da irin gudanarwansa. Hutu ne zai zo da Ramadana, kaga dukkan wanda ba su tafi Ramadana ya kamata an keɓe su ana ba su wasu darussa na daban a Ramadana. Sai dai waye zai fi sabilillah? Nan ne Ibrahim. Wa zai yi fi sabilillah? In an ji Makka ta ba Abuja. Balle da kana ce ganjo kai kun bara kai yau. Sai dai in kana nan ka leko ka ce to mala ina aka tara su zan je musu Qur'ani. Shi kenan in za ka sun na san inda suka tara su an samu Allah taimake mu wani ya tara sun ce to ka ba wa wannan lokaci zai dinga ba su Qur'ani. Insha Allah. In kana nan. In kuma ba ka nan shi kenan. Sharibal ma'aru aikin aiki ya sha ruwa. To Wanda duk zai yi taimaka ainihin wajen abin nan ɗin, to kaga in an tara ce, to wa'annan a tara su a ci gaba da ɗora musu karatun su, wannan a ci gaba da ɗora musu karatun su, a ba su wani ɗan lokaci, daga nan a sakafa su, a nuna musu, to ku je ku dinga bita, ku je ku dinga kaza, je ka haddace, ka ga nawa za ka haddace a wannan Ramadanan. To kamar wanda yake wannan bai yi azumi ba, bai yi kiyama, kaman qasa'ibul qa'im. Yaya ya haɗa kuma da azumi da qiyamul layl? Wa tawakkala Allahu lil mujahidi. Allah ya tsaya wa mai jihadi fi sabilihi bi an yatawaffahu. Wato in ya cika masa an yadkhilahu aljannata. Aw yarji'ahu, ko ya dawo shi ƙasa, ya dawo da shi ƙasar shi saliman ma'a ajarin aw ganima. Shikenan wannan abin nan din. A ina na ɗauko shi? A ƙasa ƙasa nan ko? Na ma kai shi ƙarshe sai na biyu. Ko? Shi kuma me yake cewa a can? Khairun mimma yajma'una min ad-dunya. Ko? Wannan menene khairun ma yajma'una min ad-dunya? Me ake magana? Jihadi. Ko? Yin aiki tukuru ganin addini ya faɗaɗa, ya ɗaukaka, ya yaɗu. Don ba za ka zauna ka karantar ba ka san ma meye manufanka ba, da kake kanta wani natija ka ci. Ya kamata kana ƙirga natija ka. Kamar ɗan kasuwa ne mai neman kuɗi, yana ganin riba yake ce ko baya ci. To kai ma mai koyarwa ai riba ka kasuwancin ka kenan. Kama fi qaulihi ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ma abota imani mummunai, ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi. Me yasa an ce ku fito zuwa taimakawa addinin Allah sai ku yi nauyi zuwa ga ƙasa, ku karkata zuwa ga duniya? Araditum bil hayati duniya, kuna ga wannan duniya ta ishe ta gamsar da ku daga can. Ka san dai ba yadda za a yi ka samu abin da za ka samu can ba kai komai ba. Aljannan cewa ake ce bima kuntum ta'malu. Za a ba ku ita bima kuntum ta'maluna. To me kuke aikatawa? Kana jin za ka ci gaba da hidiman gidanka ka je ka shiga aljanna? Ita kaɗai hidiman gidanka za ka yi. Min al-akhirati. Wa ma mata'ul hayati dunya. Wannan rayuwa ta duniya ba komai ce ba na abinci, abin sha, tufafi, aure. Fil akhirati illa qalil. Eh, illa qalil. Yanzu duk tsofaffin nan zaka ga yadda suke zaune da matansu, zaman haƙuri kawai ake yi. In ban da ba za ka ba da ka dinga jin saki. Gaskiya to haƙuri ake yi. Tija za kana ji kana kallo da daɗin ya ƙare. Yanzu wuyar ta rage. To an haƙura a ce ka tsaya a wannan kai ta hidima wa duniya, kai ta hidima wa duniya. Ai ya kamata a raba. Ko da rabawa ya kamata a bawa lahira ya fi yawa daga duniya. Wa qala Allah ta'ala, Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga daman shimfiɗawa. Wa ya ƙadiru, shi ke ƙuntata samu. Wa farihu bil hayati duniya. Mutane suna ta murna da rayuwar duniya. Kasuwa ta ɗaga, kwangila ta ɗaga, siyasa ta kunno, hada-hada ta danno, kuɗi ake samu ta ko'ina. Wa mal hayatud dunya fil akhirah. Wannan rayuwa ta duniya in an kwatanta ta da lahira ba komai ce ba illa mata'un. Mata'un irin wani ɗan jin daɗi kalil. To saboda ka wannan kenan, wancan na uku babu komai a cikinsa, ƙira'o'i. Na'am.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Oh, an gama aya? To.
Ina jira, ina ji a za a karanta wata, a sake zagaya wata, a sake zagaya iyakacin ta kenan ci iko. Na faganta sun tafi. To haka. Ya ba gas. Ido ya gas ne? Sai dai ka ce to ba sola. Ai shi wannan ɗan adawa ne. Da gaskiya zai da na ina jira za abu na ga aka kashe za su ji kan ba. To masha Allah. Wannan aya ta 158. Wala in mutum ko haka yake, idan kuka mutu, ma'ana ainihin a wannan zuwa fi sabilillahi na kuka ji Allah ya cika maku a can bil wajhaini, da fiskan nan guda biyu, ma'ana da kasara da dhamma, aw qutiltum, ko aka kashe ku fil jihadi aw ghairihi, la ila Allah tuhsharu, wallahi zuwa ga Allah za a tara. Za ka je lahira da alama ka yi aikin Allah, sai dan ka ɓata aikinka da riya, sai da yan ka ɓata aikinka da gori, sai ko ka ɓata aikinka da neman suna. Fil akhirati tuhsharuna fil akhirati fayujazikum, nan ne fa zai sakan ka muku abin da kuke aikatawa. Nan sai akwai nahar ko har ma guda biyu, ba bil wajhaini na bashi wannan na ƙarshe fil akhirati na biyu. Wa fi mawdi'in akhara, a wani wurin qala ta'ala qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Ka faɗa musu ya rasulullahi, ilimin alkiyama na wurin Allah, ni ba wani ba ne ba illa mai gargaɗi, mai wa'azi ne, mai bayyanannen wa'azi, wanda ya je ya karɓa ya rabauta, wanda bai karɓa ba shi ya asara. Wa qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi. Idan kuka tashi yin mitin, kada ku yi mitin ɗin nan akan saɓawa Allah ko akan daƙile addinin Allah. Da ainihin wal udwani, da ta'addanci, cin mutuncin wani, wa ma'asiyatir rasuli, da saɓawa manzo. Wa tanajaw bil birri, ai ku gana ta hanyoyin taimakawa addini. Wattaqwa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tuhsharu. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu, aina ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli, ko amsa kiran Allah in yayi kira, ko amsa kiran manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum, in ya kire ku zuwa ga abun da zai raya ku duniya da lahira. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ku sani Allah na shiga tsakanin zuciya da abin da tsakanin mutum da zuciyarsa. Gaskiya ta zo aka kira ka, ka ƙi amsawa, shi kenan daga Allah, daga nan Allah sai juyar da zuciya. In ka tashi ko da za ka yi abin ba zai yi ba. Wa annahu ilaihi tuhsharun. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3447, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 2860, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قام فينا رسول الله خطيبا بموعظة. وترانا النبي يا tsaya a tsakaninmu yana gargaɗi, yana mana wa'azi. Faqala ya ayyuhan nas, kowa kunnensa na wajen annabi, innakum tuhsharuna ila Allah, za a taro ku zuwa ga Allah hufatan uratan gurlan. Haka nan za a tashi gobe kiyama ba takalmi.
Ba takalmi. Jiya ran Juma'a na gwada zan tafi ba takalmi. Da na tsallake ya area nan, na je waccan makaranta ba takalmi, amma da na je waccan makarantar saboda duwatsu nan take na karɓi takalmin wani malam ce kai ba ni takalmi. Tun da nan a mota nake. Malam sai na ji abun yana huda ni. Kafar ta lalace yanzu. Ba kamar da ba zan taka dutse ba, san na taka dutse ba. Zan taka kara, zan taka ƙar'ice. Zan shiga daji ko da daddare ba takalmi. Amma yanzu da rana ma Allah dai sauƙi. To, ballantana can kuma sai dai wata huwa cewa ta Allah. Na kama na duniya zaman lafiya ma ya zama matsala mai tsammani ka alƙiyama. Dukkanin haka za mu je gobe kiyama ba takalmi. Sannan bugu da ƙari da tashin hankali tsirara. Kowa haihuwar uwarsa ka zai fito. Ba malam, ba baba, ba inna, ba gwaggo. Ba wannan ɗa ne, ba wancan jika ne. Hatta ummuna tana cewa ya Rasulullahi maza da mata haka za mu tashi. Yace kin ga lamarin ya fi ƙarfin tunani. Alƙiyama, alƙiyama ce. Gurlan ba kaciya. Duk wani abu da aka ɓantare a jikinka zai dawo. Gashinka duk inda ka je ka aske shi zai dawo, za a da gemun nan ba gyaran fiska. Za a zo muzu muzu. Ba za a yi. Da ba don wahalar da take ciki sai ce za a yi kallo. To waye da kallo? Ba maganan kallo. Saboda kanan ba kaciya haka nan za a taho. Kama bada'ana awwala khalqi nu'idu. Kamar yadda muka faro farkon halitta haka za mu dawo da dukkan komai jikin mutum. Ta yi da ce rabbi salli, rabbi salli. Ko da ba azaba iyakacin ka wannan azaba kaɗai ta isa. Alhali mutum zai je a durƙusar da shi gaban kotu. Kotu mai adalci. Wa'adan alaina. Allah ce wannan alƙawari da ya kawo. Mun yi alƙawari kuma za mu cika shi tabbas. Kamar yadda muke magana nan za ka gan shi. Da ya zama na cewa sauran Ramadan sauran wata ɗaya. To malam za ka ga kamar ɗaki muka shiga mun fito shi yau Ramadana ce. Yau Ramadana ce. Yaushe za a fara tarawihi da daddare? Inna kunna fa'il, Allah yake lalle mu ɗin nan masu aikatawa ne. Tabbas wannan. Za a yi wannan. Sai ɗan uwa mai ka tanada? Mai na tanada wa kaina? Mu taru mu yi wa kanmu wasiya wa juna. Ya dace ko da nafilar da za mu zo yanzu mu yi bayan in an tashi daga karatun nan ta zama daban. Ta zama tafi wanda muka yi tsakanin magariba da isha. Ba magana ya ka zo sallar isha an gaji a dinga watsaltsalata. Shi za ga mutum nafila ba na nafila ka gana ce ala a gaba. Kuma mai faɗin haka ya iya. Tsabar gafala ce. Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Rabbana fa, rabbana. Badalan rabbana. Magana kake da Allah. Ala wa inna awwalal khalaiqi yuhsa yawmal qiyamati Ibrahim alayhi salam. Ku saurara, gama labari ya same ni. Farkon halittar da za a yi wa tufafi da za a tufatar da shi gobe kiyama, Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim ya fita. Mu kuma ina za mu samu kanmu? Ala wa innahu sayuja'u bi rijali, za a zo da mutane nan nan min ummati. Mu daga cikinmu mutanen suke. Ni ne, kai ne, mu ne, ko ba ma ciki, Allahu a'lam.
Fa yu'khadhu bihim zata shimal, a tattara su, a auna su hagu, a kora su su tafi hagu. Kaga da ji ashabu shimali ne. Tunda tun daga kujerun da aka ba mutane, tun daga wurin tsayawa a filin alkiyama za ka san cewar wa'annan ana samun su rai tunda ba za a wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Za a ware tunda kowanne sautu, a ware ɓarayi, a ware masu cin amana, a ware masu kaza, ainihin haka nan za a ware. Wa'annan mazinata ne, wa'annan maƙaryata ne, wa'annan masu yaudara ne, wa'annan maciya amana ne. Duk za a ɗaga masu tutocinsu. Yace sai ya aune an ɗebi jama'arsa an yi da su hagu. Faqulu ya rabbi ashabi. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Baka san abin da suka yi ba bayan idonka. Bayan idonka. Annabi kenan za a canza abin da yi. Yau in kana makaranta ko fita kai, in ka dawo za ka ga abin da ba haka ka shirya ba. Ita in ka zo sai ka tadda an san baka gari baka wani, to za ka ga irin yadda za a yi maka riƙon aiki. Za ga yadda za a yi. Dole duk abin da zai illa ma dumta alaihi muqa'ima. Shi isa akwai ganganci ka yi bukka a nan, ka yi bukka a can, wai ka ce za ka haɗa su, kai kana da wayo hawaye. Tare fa Allah ya halicce ku. Tare Allah ya muku wayan. Kana tafiya sun aje abin da za ka yi. Annabi ma yana tafiya ga abin da aka yi masa, balle kai. Ya isa rashin sani ne yasa muka je muka bubbuɗa, mu buɗe wannan, mu buɗe wannan, mu buɗe wannan. Gaskiya akwai rashin sani. Inda da sai mu yi abun a wuri guda ɗaya, inda za ka samu dama ka iya controlling ɗin abu. Amma ba amana, illa man rahimahumullah. Saboda haka nan za a zo a yi da su da aka ce kai baka san abin da suka yi ba bayan ka. Ashabi ya rabbi, fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Fa aqulu kama qala al-abd salih. Zan faɗawa Allah kaman yadda wani bawan Allah ya faɗi daga cikin annabawa. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk. La hawla wala quwwata. Annabi ya cire hannunsa. Kada kai zaton annabi zai je ce ka kana mai laifi. Ba mai taimakon mai laifi ya dai mai laifi don wani. In kai musu iba azaba Allah bayin ka ne sun cancanta. Wa in takfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Kai buwaye ne, kai ne mai hikima, kai kasan hikiman da ta saka ƙyale su. Ba mai sama baki a nan. Qala fa yuqalu li, daga nan sai a ce min innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim. Ai ba su daɗe ba bayan ka ridda suka yi, suka koma inda suke. Yau ka duba inda ake da saurin ridda, illa akwai ridda daga musulunci, akwai ridda daga aiki. Yau za ka koya wa mutane abu, gobe a yi, ka maimaita, in an jima kai shi wata baka tuntuɓe su ba sai su koma gidan jiya. Yau za ka iske to yanzu na akwai wani abu da na gano a cikin masallacin nan yanzu, akwai wasu salloli an fi baragada a cikinsu. Kaga yanzu sallar ishan nan, to an gaji. Cijewa za ka yi ko ka gaji, malam ya kamata ka cije. Saboda a yadda ake sallar za ga ba shu'uri, babu alaman akwai shu'uri a gaban Allah wata yake Allah gaba. Kawai yana jiran ka ne, baya tasbihi baya kaza, yi mu ma mu yi, ayi a sallame mu, ayi a sallame mu, ni na za mu je.
To in ka yi yanzu nan za ka ɗora mutane a kai sun koma gidan jiya. Bari in kawo mana misalin da zai bugi kuwa, dubi zamanin Malam Bakar Gumi. Allah ta'ala ya ji kansa. Ba da a lokacinsa yayin da ka duk magariba na yi duk wani masallaci da zaka gani zaka karatu ake. Ana gama sallar isha duk alaman inda zaka gane masallacin Ahlus sunna to zaka ga allo. Duk makarantar sun mutu yau. Ana maganan bidiyoyi ba a zuwa addu'ar uku, addu'ar bakwai, addu'ar 40. A yau sai dai mutum talaka ne. Talaka ne ba a zuwa addu'arsa, amma attajiri da mai mulki da basarake ana zuwa addu'ar. Kuma an kaje kibaru shakhsiya take zuwa, waɗanda suka yawo a ƙasa ƙasa ɗin nan suna yin wa'azi suna yaƙan bidi'a, bidiyar ta biyo su ta kanana ɗaya musu. Innahum lam yazalu murtaddina. Ba su gushe ba, ridda suka yi ala aqabihim, suka koma inda mundu faraktahum, tun yayin da ka rabu da su. Da wannan ba da ka ce ka naɗawa ne, ka naɗawa ne. In ba Allah ne ya naɗa ba, mala hakan nan zai za su riddan su ka ɗora shi dama tun da ka to mala a yanzu aka kusa ka ce wa ne ka riƙe min, to tun kana da yake ƙoƙarin ƙwacewa. Don me kai kaɗai za ka dinga faɗi ba za ka faɗi faɗa ba? To ban ɗora ka ba. Ba wanda na ɗora. In ma mutum ya ce ya ɗora kansa shishigensa ne. Amma mutane ku sani ba wanda aka ɗora. To saboda haka na sai dai wanda Allah ya zaɓa ya ɗora. Tun da haka annabi da ya bar abu duk da dai akwai alamomi masu nuna ya yi wasiya, ya yi wasiya wa Abubakar, ya yi wasiya. Kai cewa ya ce ma ba ma sai ya yi wasiya ba, Allah ba zai yadda ba. Mummunai ba za su yadda ba sai shi. Kuma ka dubi aikin da ya yi, da aikin da yake yi, kuma ka dubi yadda ya bar duniya.
Muka tafi tun shi takwas muka hau mota. Muna zuwa ma mota ta mana matsala a hanya na sai rigar zuwa sallah na sai jallabiya. Muka shiga muka yi sallah muka mana kuma idan da kuwa kuma ya duba ne kawai. Wannan ya ɗebi abokan ya koma, wannan ya ɗebi abokan ya koma, wannan gaba ɗaya aikin bai sai da na koma zuwa. Ɗaya muna aiki a Nadiya, muna aiki a Takwas. Muka ce kwaga jama'a da yawa, akan zo da yawa jama'a ma amfani mu raba. Ko ku je ƙwace, mu za mu sha nan, za mu sha mu ƙone lokacin ku kun gama kun yi kaza duk gaba ɗaya sai mu dawo gida. Muna dadda mun gaji mun gama tarawa mun sauka aka ce to ai gaba ɗaya mutane yanzu suna zaune a ƙasa. Kaza karo a tsari daban tsoro ba ya. Wannan mana haka muka je muka da su a gaban ai aiki ne, ai kaza kaza, ai kaza kaza, muka je muka zo kuma kuka kama aiki. Na fi da aka raba shi maka aka gama aiki. To yi sa maganan araba a ya subhana. Kuma ta ke na ce to tun da muna da yawa da bala'i ko tura mu mu je kan mu sauƙi. Sai ka ga ya gagara ina ce ya kwanta mu. In na ce to bari na zauna wurin turawa tunda dai ga turawa ne matsala mu zauna nan ko ku je ta malam ƙarshen ta wani ma ya ɗauki kuwa in yi bishiyar da sawa bishiyar da sawa ko a bi kan titin hanya duka a jere shi a kan titi don cikin wannan wasu. Subhanallah. To wannan da an ce maka annabi an masa haka. Mu to kafin kai kana nan suna gani amma a biyu bayan ya tafi ne a kuma ina to mu kafin mu je ko ina ga abin da ke dan ai ma wauta ne za ka ce kana da iko da wani kana da iko da wani ba ka iko. Mun da ka zama abin da yake daban abin da ke daban. To ba dai kamu sai dai amma ba a biyo a ƙasa Allah na haka yi ga dama zai yi kila da canza ya yi abin da ya gani ya dace. Wa fil hadithi ya zo a hadisi wa hadisin Waki wa Mu'adh fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Baka san irin canje-canje da suke bayan canje-canje sun kawo canje-canje. Kana zaune ma na je to na makarantar nan in ban da ba ta kawai ai a ko kuma kawai ne. A daina musulunci a sauri da ke ko nan ba kuma ce to ai sabin da ya kuma me zai hana ba za mu mai da ita ba kamar irin sauran inda aka yi Islami. Ai kaga Kano makarantar mu dama a raba ta tsakiya akai. Ɓangare haya Islam, ɓangare grade 2. Boko ne zalla, sai dai dole su karanta musulunci. Mu kuma dole mu karanta boko, abin da ya sauƙaƙa. Illa boko mu bai kai nasu ba. Haka to me zai sa ta kawo shara wannan ma mai da ita ka ina ba su son wancan ba. Kawai su a wurinsu da safe a yi boko da yamma a yi islamiyya. So don haka haka za a yi. Bayan a Najeriya kanta a dokar ba haka ne ba. Dokar da take rubuce ba haka ne ba. Makaranta makaranta ce ba wacce ta wata. Wannan tana da ƙa'ida, wacce tana da ƙa'ida. Akwai ɓangaren NBS daga nan za ka zama haffuro. Shi ne dai ƙarshen karatu ko. Ta nan ma za ka je ka zama haffuro. Dole ka ɗauki ɗaya. In boko za ka je ka yi, je yi boko. In a islamiyya za ka yi, to ka tsaya kan islamiyya. Ba zai yiwu ba kana boko kana islamiyya. Ɗauki ɗaya. Wa in ma ka je nan, wa in ma ka je nan. Kowanne kai ina da ranar shi. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka.
Wannan naharu ban san daga ina ya taso ba, ba mu karanta shi ba ko. Fa'ida an koma can ciki mu je fa'ida, wata fa'ida ce. Kada qasama ba'dhum maqamatil ubudiyyati thalathata aqsamin. To bari mu shiga naharun tukuna mu gani menene aka ce. Qad jaa hadha at-taqsim an ba'd al-mufassirin. Wannan kashe-kashe kai ina da yawa kenta mu kai shi ƙarshe sai mu ɗauko wannan ɗin mu koma can cikin maqamatul ubudiyyati thalathata aqsamin, an raba shi haka. Faman abadallaha khawfan min narihi aminahu Allah mimma yakhafu. Wanda duk ibautawa Allah yana mai tsoron wutarsa, Allah zai bashi amanan abin da ke jin tsoro. Wa ilaihi al-isharatu bi qawlihi ta'ala la magfiratun min Allah. Wa man abada Allah shauqan ila jannatihi, wanda ya bautawa Allah yana mai ɗokin aljannarsa, yana mai santa, ainihin ko ananahu ma yarju, Allah zai bashi abin da ke fata. Wa ilayhi al-ishara bi qawlihi ta'ala wa rahmatu, li'anna ar-rahmata min asma'il janna. Wa man abada Allah shauqan ila wajhihi al-karim, wanda ya bauta wa Allah yana shauƙin ganin fiskarsa, la yuridu ghayrahu, fa hadha huwa al-abd al-mukhlis. Wannan shine bawa mai ikhlasi, alladhi ani yatajalla lahu al-haqq, wanda Allah ke bayyana masa subhanahu wa ta'ala fi dari karamati. Lalla shine yake ce wanda yafi kowa aljanna shine mai ganin Allah safi da yamma. Wa ilayhi al-isharatu bi qawlihi ta'ala la ila Allah tuhsharu. To wannan gashi kashi guda uku. Tauraro maganan malam ne sai an karanta ƙasar a zo a hada. Ko shi ice qad jaa hadha at-taqsim an ba'd al-mufassirin al-mutasawwifa. Wannan magana ce ta sufai alladhina yatrukuna sarih al-Qur'an, masu barin zallan Qur'ani was sunna wa ma ajma'at alaihi al-umma, wa yastashhiduna bi qawli zu'ama'ihim, suna yin hujja da maganan shugabanninsu wa shuyukhihim, nahwa qawli Rabi'atul Adawiyya: Allahumma in kuntu a'buduka tama'an fi jannatika faharimni minha. Allah, ina bauta sani ina bauta don neman aljanna ka, Allah ka bani aljanna. Wa in kuntu a'buduka khawfan min narika, in ina bautanka don tsoron wutanka, faharqini fiha. Wa kada ko ya ci gaba magana din. Wa kada sa'alha Thawri ma haqiqatu iman, ma haqiqatu imanuki? Qalat man abad ma abattuhu khawfan min narihi, bana bauta masa don tsoron wutarsa, wala hubban li jannatihi, fa akunu kal ajiri as-su'i, an zama kamar mugun lebura. Bal abattuhu hubban lahu wa shauqan ilayhi. انظر في ظلال القرآن. وقال عبد الغني النابلسي: من كان يعبد الله خوفا من ناره فقد عبد النار. Tunda ina jin tsoron wuta ne kawai. Wa man abada Allah talaban lil jannati faqad abada al wasana. Qultu walakin Allah ya'muru ibadahu. Ai gashi Allah na umurtan bayinsa an ya'buduhu, an yad'uhu, su bautata masa, wa ya'buduhu khawfan minan nari, min narihi, haka ice, wa azabihi, wa tama'an fi jannatihi. Kaga al-khawf war raja wa na'imihi. Qala Allah ta'ala wada'uhu khawfan wa tama'a. To.
To su wancan ga abin da suke cewa. Wa qawluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairati. Sun kasance bayin Allah suna rige-rigen ayyukan alkhairi wa yad'unana ragaban, suna bautan mu kwaɗayi don kwaɗayi wa da warhaba da tsoro. Wa kanu lana khashi'in. Ay ragibina fi jannatihi. Muna masu kwaɗayin ainihin suna kwaɗayin aljannarsa wa kha'ifina min azabihi. Wa qala ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Annabi ma ga abin da yake. Ni ko da kuma maganan Allah hikaya. In ka gaya musu inni akhafu, ina tsoro, in asaitu rabbi akhafu azaba yawmin azim. Al-an'am wal ayatu fi dhalika kathiratun wa ma'luma. To shi ma dai kaga bai goyi bayan wancan maganan ba, ya ce magana ce ta sufaye. Sannan kuma shi kultuna mai sharhi ne mai taliki. Yace gaskiya wa'annan mutane masu irin wannan magana, mutum yana bautan Allah ba don tsoron wuta ba, ba don neman aljanna ba, ta saba da abin da ya zo a Alƙur'ani. Abin da ya zo a Alƙur'ani, annabawa bayan Allah suna bautan Allah khaufu daraja. To gashi kuma maganan malam can. Mun gama wancan na ciki, ga mai ta'aliki abin da ya allaka, shi kuma malam me zai ce. Qultu, wannan maganan malam ne. Wa in kana fihi wujuhu tafsirin qayyima. Duk da in an duba fassara tafsirin nan yana da kyau, lakinnahu khurujun an tafsirihi sallallahu alaihi. Wannan magana su masu kashin nan guda uku sun fita daga tafsirin aya. A fil hadisi alladhi rawahu Umar radiyallahu anhu thumma qala lahu ay Jibril wa mal ihsan, menene ihsani? Qala an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda kana zaka bauta wa Allah tamkar kana kallon sa, in ma ba ka iya kallon sa to ka kaddara ila kallon ka. Wa qawluhu ta'ala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmar Allah tana kusa kusa ga masu kyautatawa, masu ihsani. Sun gyara tsakaninsu da Allah shine wancan. Sun gyara tsakaninsu da halittu tun daga iyayensu har zuwa dabbobi. Sun gyara tsakaninsu da sana'o'insu, suna yin gaskiya, ba sa algushi, ba sa yaudara. To rahama Allah tana kusa da su. Fal ibadatu la budda laha min ath-thalathati jami'an. Dole ibada sai ta hada ukun nan. Mutum ya bautatawa Allah yana tsoronsa, yana mai sa rai gare shi, sannan yana so ya gan shi. A khawf me yake da suna hadisi la budda laha min thalathati jami'an. Khawfu azabillah wa raja'u rahmatihi wa shauqun ilayhi. Ay inqiyadun ilayhi bimtithali amrihi, ta hanyar zartar da umarninsa, wajtinabi nahyihi. Wa illa falaysat ibadatu munjiyatun. Ibadar da bata hada uku nan ba, ba ibada ce mai tseratarwa ba. Wallahu a'lam. Sannan za a tsaya duk kusan abin da ya kamata mu yi mun yi shi. Ina zuwa tukuna, bari in sa nan abu. Na'am. Eh? Akan eh. Yanayin yawwa.
Yanayin al'umma a yau muna canza abu.
Iya, a ƙarshe ne kuma na yi abin da ne ga annabi ma abin da aka yi masa. Na'am.
Tambaya na nan malam yana shin rashin samun canji a kan yadda aka tsara abu
Yanzu hawa ne na zukata. Rashin mai? Eh, rashin ba yana cikin da'a ba. Mutum wanda ya tsaya inda aka umarce shi, ya bar inda aka hane shi, ai wannan ita ce ma ibada. Zallan ibada ka tsaya inda aka tsayar da kai. Kada ka tsallake, kada ka zauna da mutum da cin amana. Kai ka san abin da yake a wurinka ba daidai ne ba, amma ka ƙi tafiya ka bar shi kana zaune da shi. Kana jiran dama ta samu ka canza. Menene hikima? Ko kaga ana samun kuɗi ne, ko kaga abubuwa da tafiya, kana jira idan abu ya dawo hannunka, ko kuma ran da wanda kake jin nauyi babu shi, za ka yi fata-fata da abin ɗin ka sa abin da kake so. Cin amana ne. Gaya. Cin amana. Kana zaune da mutum zuciyarka ba ta sa abin da yake. Kana ganin bai cancanci ya yi faɗi ya jagoranci irin jagorancin da yake ba kwata-kwata, kawai wata kaddara ce, amma a zauna a ce in bayan ya mutu a canza. To haka iyakacin dai cin amana kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.